Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 25 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Kasuwar musanyar 'yan wasa tana ci gaba da tafiya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai a gasar cin kofin duniya tunda ka sani ƙasar Brazil sun kammala taka wasanninsu na rukuni a gasar cin kofin duniya su ba. Za mu dubi bayanai musamman rawar da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar Brazil Vinicius Junior yake ci gaba da taka wannan ƙungiya a gasar cin kofin duniya. A daidai lokacin da ake sanya alamomin tambaya kan makomarsa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kusan ma ana iya cewar Real Madrid ɗin ta shiga matakin haƙura da lamarin ɗan wasan gabaki ɗaya wannan kasuwa ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanan kama daga rawar da ya taka zuwa matakin makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ma sauran bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya. Saboda karan farko tun lokacin da Jose Mourinho ya karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Brazil, mun ji kalamai daga bakinsa tare da wasu bayanai da suka fito a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kan yadda Jose Mourinho yake shirin amfani da 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Bayani kan makomar Enzo Fernandez a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kalaman Marc Cucurella a shirye-shiryen ƙungiyarsa ta ƙasar Sipaniya na tunkarar wasan ta na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Duka dai za ka ji waɗannan bayanan a sansanin Real Madrid gabaki ɗaya. Ba wai mun kammala bayani dangane da gasar cin kofin duniya ba ne, dan akwai wasanni da aka taka tare da ƙarin bayani dangane da waɗanda ake shirin taka a wannan rana ta wato Alhamis, duka dai a gasar cin kofin duniya. Za mu dubi waɗannan bayanan. Kazalika za mu zo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, nan ma a dandale ta kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez, dan akwai bayanai gabas da yamma, kudu da arewa dangane da Julian Alvarez, yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ganin cewar ta mallaki wannan ɗan wasa. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin Manchester United musamman kan yunƙurinsu na inganta tsakiyar filin ƙungiyar, amma kamar za a gudu a bar su musamman a lissafin da suke na cefano wani muhimmin ɗan wasa a tsakiyar fili domin kai tsakiyar filin ƙungiyar ga mataki na gaba. Za mu dubi waɗannan bayanan. Kazalika a cikin sansanin Arsenal ma akwai bayanai kan makomar Declan Rice, sabon kontragin da ake son bashi, makomar 'yan wasan su guda biyu Gabriel Martinelli shi da Leandro Trossard. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Sansanin Chelsea ma akwai bayanai yunƙurin su na inganta tawaga, kasan sun kulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Palestra na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin wannan ƙungiya ɓangaren wato tsaron bayan ƙoƙarin Chelsea na inganta shi tare da ƙoƙarin Xabi Alonso na ganin cewar sun kai ƙungiyar ga mataki na gaba. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya a daidai lokacin da City su ma suke yunƙuri na ganin cewar Elliot Anderson ya shiga aljihunsu. Duka waɗannan bayanan da kwantar da hankalinka har ma da ƙarin bayani za ka samu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Amma kafin sannan dole ne mu dangana gasar cin kofin duniya yanzu haka. Eh, an taka wasanni, ana nan ana ci gaba da taka wasu. Ƙwarai ku da gaske, yanzu kaga kamar ƙasar Brazil ya tabbata cewar ta samu tikitin da danganawa zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali bayan lashe rukunin da suka kasance a ciki, inda suka duke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Scotland da ci 3-0. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil tare da Real Madrid Vinicius Junior shi ya zara ƙwallaye guda biyu. Eh, ya taka muhimmiyar rawa, ya tallafa ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta kai ga wannan mataki na samun tikitin danganawa zagaye na 32 cikin kwanciyar hankali, tunda sun lashe rukunin da maki 7, ƙasar Morocco a mataki na biyu da maki 7, Scotland a mataki na uku da maki 3, sai Haiti ba su da maki, dama sun tafi gida sun tuntuni. Ka san su yanzu Scotland sun bar makomarsu a hannun wasu ne, sai abin da suka gani, abin da wasu suka shine abin da zai yi tasiri dangane da shin za su shiga zagaye na 32 ko a'a. Amma da ba don haka ba, da tuni sun kwashe kayansu sun shiga zagaye na wato tafiya gida kenan a wannan gasa na cin kofin duniya ko shakka babu. Kasan na gama dama, in dai har ƙasar Brazil tana da wani fata mai kyau a gasar cin kofin duniyar nan, to yana kan Vinicius Junior. Rawar da zai taka yana da matuƙar muhimmanci ga nasarar wannan ƙungiya. A 'Yan wasan da na gaba gaba ɗaya ba wani ɗan ƙwallo irin Vinicius Junior, babu. Don haka duk wani abu da za su yi ɓangaren gaban shine ƙarfin su. Don haka dole ne sai an iya ƙoƙarin da za a yi domin ganin cewa an fito da iyakar iyawansa. Kuma ka san daɗin ball shine in kai ɗan wasan gaba ne kana zira ƙwallo, ka zira ƙwallo ɗaya, ka zira na biyu a wasanni a jere a jere, to daga nan fa ji za ka yi ba kaman ka. Da Vinicius ya zira ƙwallonsa ta farko a wannan kara, ina ganin wasan, ina ganin yadda yake jin daɗin kansa a cikin filin. Yace wannan Vinicius ɗin tabbas shine Vinicius ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil take buƙata a halin yanzu. Kansa yana wuri ɗaya, lissafinsa kawai gasar cin kofin duniya ne. Gashi ya kafa tarihi. Eh, ya zama ɗan wasa a cikin jerin ɗan wasa da suka taɓa zira ƙwallaye a cikin jerin wasanni guda uku na rukuni duka da suka murza a ƙasar Brazil. Amma shi ne ya taɓa yin haka karo na farko tun shekara ta 2002. Ba a sake samun wani ɗan ƙwallo tun shekara ta 2002 da ya zira ƙwallaye a raga a wasannin da ƙasar Brazil ta buga na rukuni gaba ɗaya ba sai Vinicius Junior wannan karan. Yace gaskiya ne, gaskiya ne, kana kan ganiyanka, ludayinka yana kan daho, kana ganin gabanka ƙwarai da gaske. Yanzu haka yana da ƙwallaye huɗu a waɗannan wasannin da ya murza na gasar cin kofin duniya tare da ba da tallafin zira ƙwallaye guda uku. Yanzu ya bi sahun Lionel Messi mai ƙwallaye biyar, inda shi yana da huɗu, Erling Haaland mai ƙwallo huɗu, Kylian Mbappe mai huɗu, wato da ɗan wasa Matheus Cunha na ƙasar Brazil ɗin mai uku, sai su Cristiano Ronaldo masu biyu, shi ma shiga cikin wannan sahun na takarar neman lashe takalmin zinari na wannan gasa na cin kofin duniya. Yace ai ba takalmin zinari kawai zai kirari ba, har da gwarzon ɗan wasan gasar. To duk wanda ya zira ƙwallo a wasanninsa guda uku kan na rukuni, ai dole a fara lissafin gwarzon ɗan wasa na gasar ma zai lashe gaba ɗaya. Ka san shi gasar cin kofin duniya daga rukuni ake fara nazari. In aka shiga zagaye na 32, zagaye na 16, nan ne abin zai ƙara nauyi. Duk rawar da zaka taka shine zai ƙara wa kayan da kake da shi akan sikeli nauyi, sai ga sikeli yana tashi kawai. To shine bayanin. Amma dai a yanzu kam Vinicius Junior yana abin da ya ga dama a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Tana kai masa, eh, tana kai masa, kuma dama abin da yake buƙata kenan a halin yanzu. Lissafin yana masa kyau 100% ƙwarai da gaske. Da aka tashi a wasan, ka san me Vini yake cewa? Duk duniya ba mai horaswa irin Carlo Ancelotti. Nace ban ga laifin ka ba, duk bala'in ka ya kasance ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti ne, dan haka a wajen ka ba shi. Kuma dama haka abin ya kamata ya kasance, wanda yake taimaka ma kake taka rawa shine naka. Yawwa, ya ce duk duniya ba mai horaswa irin sa. Ni ban taɓa jin wanda ya aiki da Ancelotti ma ya ce shi ba mai horaswa ba ne na gari. Duk wanda ya aiki tare da shi zai ce maka duk duniya ƙwarai da gaske yana ɗaya daga cikin fitattun masu horaswa, amma ba shi ba ne. Yace sun yi alƙawari ne. Ya ɗauki alƙawari wa mai horaswa Carlo Ancelotti cewar zai dasa ƙwallo da ka a raga a cikin wannan wasan. Abin da ya gaya masa kenan, yake masa ba zai yiwu ba, ba zai iya ba, amma idan ya ci ƙwallo da kai to tabbas yana da wata kyauta da zai bashi. Yake to da aka tashi a wasan, Vini yake yanzu gashi ya zira ƙwallo da ka, dan haka yana jiran kyautarsa kawai shikenan. Nace muna jira mu gani, ka san dukansu 'yan duniya ne. Yana iya shiryo wani tsiyansa shi ma Carlo Ancelotti ya bashi. Wallahi na ga maka shi abin da yasa yake da mu'amala mai kyau da 'yan wasan, ya ɗauke su a matsayin abokansa ne kawai. Ba 'yan wasa ba ne, abokansa ne. Haka ake tafiyar da lamura ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyoyin da yake horaswa kamar yadda ka sani. Ga Neymar shi ma ya dawo. Neymar ya murza wasansa karo na farko a gasar cin kofin duniya cikin kwanaki 981. Yace to fa ƙasar Brazil dai an shiga wannan matakin, lissafi yana kai musu a matakin da ya dace ƙwarai da gaske. Nace Neymar ai kai ka zo kallo ne, ka zo kallon Vinicius ne kawai. Da goman kan nan ma Vini aka ba kawai da ya fi ai. Wallahi na ga maka da Vini kawai aka ba goman sannan, saboda Vini ne yake ƙwallon gaba ɗaya yanzu a wannan gasar. Vini ne ke ball ɗin, shi ne ke ƙwallon gaba ɗaya, yana zira ƙwallaye, yana jin daɗin yadda yake taka rawa. Kuma ƙasar Brazil ɗin bayan waɗannan ƙwallaye biyun da ya zira sun samu kwanciyar hankali, sun samu nutsuwa. Babana sai suka koma buga ƙwallo kamar Brazil kawai. Ka duba ƙwallon da Matheus Cunha nan ya sha na ƙarshe, sai da aka yi wani bani in baka, aka tafi da ita, aka kashe kanta a nan, aka dawo da ita, kafin aka ajiye Cunha ya buga ta kawai shikenan. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To yanzu ya zo Brazil, ya zo inda ake buga ƙwallo ba irin shirman da suke buga Man U ba. Ina ga ma gaskiya. Amma dai tabbas ƙasar Brazil lissafin ya shiga musu matakin da suke buƙata, suna kan ganiyarsu a halin yanzu, yasa suka samu nasarar lashe wannan rukuni da suke ciki kamar yadda ka ji da maki 7, sun sha gaban kowa a cikin wannan rukuni ƙwarai da gaske. Vinicius Junior, aka lissafa wannan maki 7, ina ga a cikin bakwan duka shidan shi ya kawo su, tunda ai wasan su na biyu sun yi nasara ne da ci 3-0 ko ci 3-1 ne da nema ne, ina ganin ma ya zira ƙwallo, ya ba da tallafin zira ƙwallo Matheus Cunha, kaga shi ya kawo sakamakon. To kaga ya cancanta ya ba masa.
Ya cancanci yabo 100% ƙwarai da gaske saboda wannan muhimmiyar rawa da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ɗin a wannan gasa na cin kofin duniya. Kazalika ƙasar Morocco ta samu nasarar doke Haiti da ci 4-2, kuma hakan ya tabbatar da cewa su ma sun shiga zagaye na gaba. Ɗan wasa Achraf Hakimi, Ismaila Saibari, ɗan wasa Sofiane Rahimi da shi da Yasime su ne suka taɓa zare a cikin wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Haiti. Haiti da rashin kunya ana fara wasan suka zira ƙwallo a raga, na ce to wai ya ake ciki ne kam? Nace a to ƙasar Morocco mun san za su mai da martani yayi. Mun san za su mayar da martani cikin kwanciyar hankali. To ita ma a gefe guda ƙasar Afirka ta Kudu ta samu nasarar ta na farko a gasar cin kofin duniya. Nake saboda Allah shekara nawa ana gasar, ni abin da yake bani dariya kenan wallahi da ƙasashen Afirka. Sai ka ji an shekara nawa suna zuwa gasar cin kofin duniya, su fa har a ƙasar sa an buga gasar cin kofin duniya ƙasar Afirka ta Kudu, amma ba su taɓa samun nasara wasa a gasar cin kofin duniya ba. Sai a wannan karan sun doke ƙasar Monterrey suna ta murna, kuma ya tabbata cewa sun shiga zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Sai to muna taya su murna. A ƙasar Mexico ta doke Czechia da ci 3-0 su ma, wanda hakan ya tabbatar da cewa ƙasar Mexico ta kafa tarihi, inda wannan shine karo na farko da suka taɓa samun nasarar lashe wasannin su guda uku na rukuni gaba ɗaya, kuma suka kwashi maki 9 kamar da alƙalaman ƙididdiga suka tabbatar. Suna da maki 9 a saman rukunin. Ƙasar Afirka ta Kudu da makin ta 4 a mataki na biyu, sai ƙasar wato Koriya ta Kudu su ma da maki 3 a mataki na uku, makomar a nan sauran ƙungiyoyin da za su taka wasa, sai ƙasar Czechia da makin ta ɗaya tak ta tafi gida cikin kwanciyar hankali salin alin, ba ma wani dogon zance, sun kwashe kayan su kawai sun ba da wuri, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kazalika ita ma ƙasar Cote d'Ivoire tana da dama. Ƙasar Cote d'Ivoire aikin ta guda ɗaya a karawansu da Curaçao a wannan rana da misalin ƙarfe 9 na dare ba wani zancen buga hankali ba ne. Ka samu nasarar doke ƙasar Curaçao shikenan ka shiga zagaye na gaba, ba ma dogon zance ba ne. Ka samu nasara ne kawai, kuma in suka samu nasara su maki 6 ma za su shiga ba 4 ba. To aikin mai sauƙi ne duka, ka samu nasara ka shiga zagaye na gaba. A cikin wannan rukuni akwai ƙasar Jamus wacce za ta tunkari ƙasar Ecuador su ma da misalin ƙarfe 9, sai ƙarfe 12 na dare ƙasar Japan za ta ɓarje gumi da Sweden, yayin da Tunisia a daidai wannan lokaci za ta ɓarje gumi da ƙasar Netherlands. Tunisia dai za ku kai kanku a ƙara biki da ku da kuwa riga an sallame kuma a gasar cin kofin duniya ai. To me ya rage kukan da ku ai kawai taka haye ne in ji ni da faɗa na gaya maka billahi lazi. Asalin taka haye ma kuwa. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga ya ne zancen zai ci gaba da tafiya yanzu haka a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman waɗanda suke ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Ban sani ba ko ka lura. Yanayin murnar da magoya bayan Cristiano Ronaldo suka yi bayan ƙwallaye guda biyu da ya zira a ragar Uzbekistan. Abin ya bani mamaki. Na ce wannan fa magana ake ta ƙwallaye biyu kacal da Cristiano Ronaldo ya zira. Na ga mutane a ƙasashen duniya daban-daban har kan tituna suka fita suna murna. Ƙasar Indiya, nahiyar Asiya, ƙasashe daban-daban suna murnan yadda Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye a gasar cin kofin duniya guda biyu kawai. Biyu kawai nake, ba wai bai taɓa zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya ba ne ba. Ya taɓa ƙwallo, ya taɓa zare har sau uku ma karawansu da ƙasar Sifaniya a shekara ta 2018. Ƙwarai kuwa, yadda mutane suke murna magoya bayansa tare da masu sharhi yadda suke taya shi murna. Ka san Rokin mahaukaci ne. Amma Rokin shi da kansa sai da aka ce yayi murna. Gary Neville ya tona asirinsa. Yace da ya zira ƙwallon ya tashi yana ta ihu shi kaɗai yana cewa ƙwallon ma saboda shi ya zira su. Billahi lazi. Yace yana son Cristiano Ronaldo ne shi yasa. Abin mamaki ke bani. Abin ba ƙaramin mamaki ke bani ban na ga maka. Wallahi tallahi kuwa ka san su Rio Ferdinand dama su ba su ɓoye soyayyar da suke wa Cristiano Ronaldo ba ko na minti guda dan sun buga ƙwallo tare da shi cikin kwanciyar hankali. Nace to yanzu ka ai shikenan. Yanzu ka ai shikenan. Yanzu a matakin da ake a daidai wannan gabar yadda rukunnan suke kafin wasanni da za a buga a wannan rana ta Talata, ƙasar Portugal ɗin lissafi ya tabbatar da cewa tana iya tunkarar ƙasar Ghana ne a zagaye na 32 a wannan gasa. In ta samu nasara ta shiga zagayen wasa na 16, za ta iya tunkarar ɗaya daga cikin ƙasar Sifaniya ko ƙasar Austria. A wasannin dab da na kusa da na ƙarshe ko kwata final za su tunkari ɗaya daga cikin ƙasar Amurka, Algeria, ƙasar Masar da kuma Czechia. Nace to shikenan, muna jira, ba sai mun yi dogon bayani ba, mu dai jira lokacin mu gani kawai. Ƙasar Argentina ita kuma a gefe guda yanzu ana ganin a matakin da rukunai suke a halin yanzu za su tunkari ƙasar wato Uruguay ne in har lissafi ya ci gaba da tafiya haka a zagaye na 32, yayin da idan suka tsallake.
Nan ne za su ci gaba da tunkarar jerin ƙungiyoyin da za su taho a gabansu. A gefe guda, fitaccen ɗan wasansu na gaba Lionel Messi ya yi bikin murnar cika shekaru 32 a tarihinsa na rayuwar duniya gaba ɗaya. Ce gaskiya an tsufa. Ronaldo na 41, Messi yana 39. Ce gaskiya shekaru sun ja wannan, ko mun ki ko mun so na ƙarshe ne gasar cin kofin duniyar nan. Ko mun ki ko mun so, duk bala'i bai kenan an gama. Wala sai haƙuri. Sai haƙuri ka wanda ya gansu ya gansu, wanda bai gansu bai ci gaba da haƙuri. Kazalika ita ko ƙasar Faransa, bisa ga dukkan alamu tana iya tunkarar ƙasar Sweden ne idan har Sweden ta ci gaba da kasancewa a matakin da take a halin yanzu a rukuninsu na wato gasar ta cin kofin duniya. Ko shakka babu, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance waɗannan jerin ƙungiyoyi gaba ɗaya a gasar ta cin kofin duniya, kamar yadda muke ci gaba da bibiyar lamarin su gaba ɗaya. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wato gasar cin kofin duniya, tunda ai akwai ɗan wasan da suke zaurci yanzu haka masa ba za mu sayar da kai ba, kawai shikenan ba za mu sayar ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne kuma kaɗai ƙungiyar da ba za su sayarwa ba, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar daga majiya mai tushe. Ba za su sayarwa Barcelona ba ne kawai. PSG ta yunƙura, ya ce baya so shi kuma. Arsenal ma ta yunƙura, ya ce babu inda za shi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi yasa aka ce wannan mafarkin da yake bayanin cewa yana son wannan mafarkin ya zamto gaskiya, Barcelona ce wannan mafarkin da yake cikin ransa gaba ɗaya. Yanzu an bayyana cewa Alvarez yana dakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Eh, kuma Alvarez ɗin gani yake yanzu haka Atletico Madrid ta ci amanarsa, saboda ba yarjejeniyar da suka kulla ba kenan, saboda ba maganar da suka yi ba kenan tun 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 tun. Sun riga sun gama magana, za a ce bana da shi akan kuɗi euro miliyan 90 zuwa euro miliyan 100 kamar yadda ka sani. Amma yanzu sun yi kamar ba da su aka yi wannan magana ba. Shi yasa nake faɗa ranar, nake cewa 'yan wasan nan in suna da wayo yanzu, in har za a yi wata yarjejeniya da kai na cewa za a sayar da kai akan kuɗi kaza, a rubuta a rubuce kawai, a rubuta kowa ya sa hannu. Idan lokaci ya zo ka kana iya ɗaukar ƙungiyar ma ka kai ta kotu, saboda ga takarda nan kun rubuta duka. In baka manta ba, kasuwan da ta gabata an yi haka da ɗan wasa Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Lokacin Arsenal sun zo suna so su ɗauki ɗan wasa Victor Gyökeres, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta ce ƙarya ne, ba wani yarjejeniya. Jami'in sai ce akwai yarjejeniya, Gyökeres ya ce akwai yarjejeniya, suka ce ƙarya ne, babu wani zance da maganin yarjejeniya. Yake to kaga gudun gaba sai a zo a dinga zama sai a rubuta. Yawwa, in aka rubuta a rubuce kowa ya rantaba hannu, sai a jira idan lokaci yayi sai a zauna a ce to gashi nan, mun yadda mun yadda, ga tayin euro miliyan 90, shikenan sai a wuce wajen kawai. To amma ina ƙungiyoyin kawai da 'yan wasa suka zauna suka yi magana, sai ga kamar kowa ya tunanin ai ɓare ɓangaren mutanen kirki ne, ba za su karya dokan wato alƙawarin da suka ɗauka ba. Kowa mutumin banza ne a ƙwallo, ga maka alƙawari ƙarya ne a ƙwallo. Alƙawari guda ɗaya shine ka kama dahir a hannunka. Wallahi na ga maka. Ɗan wasa Julian Alvarez yanzu an bayyana cewar Barcelona duk da haka tana shirye-shiryen yin tayin ta na biyu wa Atletico Madrid. Ainihin tayin zai kasance euro miliyan 120 zuwa da 30. Sai a ƙara kuɗaɗen wato garaɓasa duka da zai kai wannan tayi zuwa euro miliyan 150 domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta cefanar da wannan ɗan wasa. Barcelona an bayyana cewar ta sani yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Julian Alvarez zai kasance yarjejeniya mai matuƙar wahala, kuma zai kasance yarjejeniyar da za a ɗauki dogon lokaci ana yin sa, saboda sun sani Atletico za su ba su wahala. Amma rahotannin sun ce Barcelona shirye take 100% domin ganin cewar ta tafiyar da abubuwan a matakin da ake tafiya a halin yanzu a hankali a hankali. To sun samu biyan bukatarsu a ƙarshe shine damuwarsu. Za su yi haƙuri su lallaɓa lissafin domin ganin cewar duk dai a ƙarshe sun samu biyan buƙata, sun kuma ci ribar da suke son cimma a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a ƙoƙarinsu na mallakan ɗan wasa Julian Alvarez. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har aka yi wani dogon tafiya, Alvarez ya fusata, a shirye yake ya ma yanke kontraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin gaba ɗaya domin ya bar ƙungiyar tare da sanya hannu wa Barcelona akan yarjejeniyar tayin da suka yi masa a halin yanzu. An ce in ya fusata fa kenan, in ya fusata abin da yake shirin yi kenan. Ƙwarai ku da gaske. A dokokin ƙasar Sifaniya, idan har ɗan ƙwallo ya yanke kontraginsa da wata ƙungiya, ya dangana ƙungiyar da yake so, to za a yi zama ne a kotu a tattauna domin ganin cewa a ƙarshe an yanke hukuncin kuɗaɗe da ɗan wasan zai biya na maganar yanke kontragin nasa. Eh, abin da za su yi kenan, kuma Atletico za a biya wannan kuɗin. Bayanan sun tabbatar da cewa wannan abu ba shi da alaƙa da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA gaba ɗaya.
A ƙasar Sifaniya ne za a dandale ta, a cinye ta, a kuma gama da ita gaba ɗaya. Ba ruwan hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. To Barcelona an bayyana cewar idan har Alvarez ya dangana ƙungiyar a ƙasa da shekara guda bayan yanke wannan kontragin sa, to lallai lallai Barcelona ita za ta biya wannan kuɗi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za a bata. Yace to nawa ne kuɗin da za a ba su gaba ɗaya? Tsakani da Allah nawa ne kuɗin? Yanzu an zauna kontragin sa ma aka dandale yarjejeniya gaba ɗaya, nawa ne kuɗin da zai biya a yanke kontragin nasa duka? Maganar gaskiya, nawa ne kuɗin duka? Amma wani lokaci abin da yasa ba a haka shine saboda ba a so ya zama na cewar an rusa duka mu'amalar da yake tsakani, an rugurguza ta gaba ɗaya, shi yasa ba a cika son yin haka ba. Shi ma yanzu saboda wannan tutsun da Atletico suke son yi ne shi yasa yake wannan nazarin. Kuma an yanke kuɗin duka kuɗin banza ne, zai fi wani miliyan 50 ne tsakanin da Allah. Zai fi ko miliyan 100 ne Barcelona ba su da asara. Inda dama suna da shirin biyan 150 domin ganin cewar sun mallake shi. Ƙwarai kuwa, wataƙila idan aka je kotu za a yanke hukuncin cewar tashi za su biya kuɗin. Amma kuma suka yarjejeniya suna iya sarrafa kuɗin ta hanyar da za su biya a hankali a hankali, kamar yadda Sergio Aguero, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona, ya bayani idan baka manta ba. Barcelona an bayyana cewar ba za ta mai da martani ba ko na minti guda wa Atletico Madrid kan kalaman da suke ci a kwanakin baya bayan nan, inda aka bayyana cewar sun ma riga sun faɗa Atletico su yi abin da suka ga dama, wannan kuma abin da za su yi babu inda zai kai su, abin da suka ce kenan. In ƙwarai ku da gaske yanzu ana maganin ma Alvarez har ya riga ya zaɓi gidan da zai zauna a birnin Barcelona, nazarinsa kawai ya riga karkare akan matakin yadda za a yi da wato kammala sanya hannu wa Barcelona ne tare da iyalansa gaba ɗaya su dangana wannan birni domin ya ci gaba da taka wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakan wasa mai zuwa. Kai daidai wannan lokaci mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ji bayanan da muke ɗauke da su don bayanan da mugun yawa na gama. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka da muke magana da kai, lissafin Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid shine zai yi amfani da salon 'yan wasansa huɗu a baya, biyu a gaban waɗannan huɗun, mutum uku a gabansu, sai kuma mutum ɗaya gaba. Zan yi ce maka Kylian Mbappe ne wannan mutum ɗayan. Kylian Mbappe ne wannan mutum ɗayan. Kaga ko a wannan lissafin ma an gaya ma ga wanda za a yi ƙwallon, wanda yake buga gurbin lamba 9 a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A lissafin Jose Mourinho shine yana son 'yan wasansa lamba 2 da lamba 3 su buga wasa ta hanyar da gurbin lamba 2 a wannan ɓangare su ne za su fi samun damar da za su dinga tallafawa Real Madrid wajen kai har-haren zara ƙwallo fiye da lamba 3. So yake Denzel Dumfries da shi da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ya zama da cewa suna da damar da za su dinga tallafawa Real Madrid wajen kai har-hare. Shi kuma lamba 3 Alvaro Carreras kenan da ɗan wasa Marc Cucurella, aikinsu zai kasance kawai za su fi mai da hankali wajen tare gida ne 100% a cikin wasannin da Madrid za su buga. Yace to kaga lissafin dama tunda ai ka sani tunda aka siyo Cucurella ka san Cucurella gida zai tare, aikinsa kenan shi. Kuma duk da shi ba yana da irin abin da zai iya bayarwa wajen zira ƙwallayen a raga. Dan mun ga wasanni a sansanin Chelsea daban-daban wanda ya shiga gurabe masu muhimmanci ya zira ƙwallaye muhimmai a cikin raga, amma baka yi saka ɗora alamar tambaya kan nagartarsa wajen tare gida ba. Su kuma Trent, duk da Dumfries dai da sauƙi, amma Trent kan kai da sauƙi dai tare gidan nan, ina gama da sauƙi tare gidan nan. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk dai ana ta bayanai bayanai ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid halin yanzu, kuma waɗannan bayanai daga majiya mai tushe ne. Jose Mourinho an bayyana cewa yana ganin Jude Bellingham a matsayin wani lamba 10 ne mai yaji a cikin wannan salon da zai amfani da shi na 'yan wasa huɗu a baya, biyu a tsakiyar fili, uku a gabansu da kuma mutum ɗaya gaba. Yana ganin sa a matsayin wani 10 ne mai yaji ko kuma ɗan wasan da zai iya buga maka ƙwallo a tsakiyar fili ya mamaye maka ko ina da ko ina daga ɓangaren akwatin yadi na 18 na wannan ɓangaren zuwa ɓangaren akwatin yadi na 18 na abokan karawa. Lissafin Jose Mourinho kenan. Yace wannan yana da kafuretan da zai haka yi. Yana da shi zai iya, a zai iya wannan ba wani abu ne mai buga na buga hankali a wajen Bellingham ba, ba wani abu ne na buga hankali ba ko da minti guda. To a daidai lokacin da ake ta waɗannan bayanan gaba ɗaya, sai ga Jose Mourinho shi da kansa ya yi kalamansa na farko bayan karɓar aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tambayarsa aka yi, shin wani hanya zai bi wajen ganin cewar ya ka ƙarshen sukar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ake sukansa da za a yi a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar da masu kuma zagin ɗan wasa Kylian Mbappe? Jose Mourinho yake shi fa abin da ya sani guda ɗaya shine yana buƙatar ya ga ababe da idonsa shi da kansa, saboda a halin yanzu abin da yake gani kawai a talabijin yake kallon sa, Yana buƙatar ganin ababe ta hanyar da zai fahimci ababen da kyau. Yace amma a halin yanzu abu guda ɗaya da ya sani shine yana ci gaba da karanta bayanai ne kawai a shafukan sada zumunta da kuma waɗanda yake kallo a talabijin. Yace abu guda ɗaya da ya sani shine ɗan wasa Kylian Mbappe ɗan wasa ne na musamman a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma zai iya ƙoƙarinsa na ganin cewar ya fito da iyakar iyawan Mbappe a lokacin da zai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A san me na tuno da kallo waɗannan bayanan? Mutum ɗaya da ya fara zuwa zuciya na Cristiano Ronaldo ne. Saboda kafin Ronaldo ya haɗu da Jose Mourinho, Allah mai tarsa bata kai matakin da take ba a halin yanzu ba, bata kai ba. Bata kai ba. Lokacin da ya kawo ana lallaɓa ne dan ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kakansa na farko ma yana ga ƙwallo 35 ne sha ko da bakwai ne ko 35, na ga 35 ne in ba na manta ba. Kuma lokacin ya baro Man U bayan ya sha 42 ne. Ka gane, a duka gasar ne. To haka yake tafiyar da abin a hankali a hankali. Lokacin bai shiga matakin da ya bindiga ya zama ɗan ƙwallon da ke shan wannan ball 50-50 ɗin a kakan wasa ba. Bai kai wannan matakin ba, amma yana haɗuwa da Jose Mourinho ya ce masa, kai, kyale-kyalen da kake ba sakamako muke buƙata da ita. Bayan ka tsaya kai ta yanka mutane ba ne damu mu, ka dinga yanka kana ci. Ya masa to shikenan. Kawai ƙwallaye suka dinga shiga zare, suka dinga shiga zare, har aka yi matakin da Ronaldo ya zira ƙwallo fiye da kowa ma a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaba ɗaya kafin ya bar ƙungiyar. Ya ce to Mbappe, in har zaka dage, tabbas za ka yi abin kirki tare da Jose Mourinho. Jose Mourinho ya ce duk duniya babu wata ƙungiya irin Real Madrid a tarihin ƙwallon ƙafa kamar yadda mai horo son ya bayyana. To dama muke tsammani daga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ya ce Barcelona tana ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda ya bayyana. Ya ce ƙungiyar ta Barcelona ita ce ƙungiyar da ake gani tana taka wasa fiye da kowace ƙungiya kuma tana ƙayatar da magoya bayanta tare da zura ƙwallaye da dama. Yace amma fa shi a ganinsa ba haka abin yake ba. Eh, abin yana mataki ne da ake ganin abin ba ta hanyar da ya kamata a kalle shi ba. Abin da Mourinho ya faɗa kenan, ya ce ƙungiyar da ta fi zura ƙwallaye a kakan wasa guda a tarihin ƙwallon ƙafa a ƙasar Sifaniya, tawagar 'yan wasan sa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suka zura ƙwallo 121 kuma suka kwashi maki 100 a kakan wasa guda. Ke kana da gaskiya, ka faɗi duk abin da kake so, tunda ka riƙe wannan tarihin kan ai mun shiga uku. Shine kawai bayanin. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci na gama. Billahi lazi gato tarihin sa ne sai ya ta bayani akai tun da suka ja na ƙasar Sifaniya, ai dole dinga tuna magoya bayan Barcelona da ita karan kanta ƙungiyar ta Barcelona da cewar gashi nan fa ya dawo. A daidai lokacin da Mourinho ke ta waɗannan bayanan, sai ga rahotanni a ƙasar Ingila da suka tabbatar da cewar ɗan wasa Enzo Fernandez ya ƙulle yarjejeniyar kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaba ɗaya. Mataki na gaba shine yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ta tunkari Chelsea su ƙarƙare yarjejeniya kan wannan ɗan wasa. Lokacin da ake ta wannan bayanin, sai ga Marc Cucurella ya gana da manema labarai a shirye-shiryen ƙasar Sifaniya na karkare wasanninsu na rukuni a gasar cin kofin duniya. Ya bayyana cewar Enzo Fernandez ya taya shi murna baya da ya samu wannan nasarar dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a tarihinsa na murza leda. Yace yana fatan shi ma ɗan wasa wato Enzo Fernandez zai sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauke shi a wannan kasuwa. Nace to zuwa Madrid ɗin ma sa'a ne yanzu. Abin da ya faɗa kenan wallahi, ya ce yana fatan shi ma ɗan wasa Enzo Fernandez ɗin zai sa Madrid su ɗauke shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nace to shikenan. Cucurella bai karkare bayanansa a wannan wurin ba, inda ya ta bayani har ya kai ga matakin ba da ba'asinsa kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Vinicius Junior. Yace Vinicius Junior ya nuna iyakar iyawansa tare da dukkan wani nagarta da yake ɗauke da shi a gasar cin kofin zakaru da Real Madrid ta lashe daban-daban. Yace ya nuna abin da ya faɗa kenan. Yace to don haka idan ya ga dama, in an tambaye shi ne shin ya Vini zai da tallafa masa ne wajen tare gida ko koya, ya ce shi wannan bai ma dame shi ba ko na minti guda. Baya ma san Vinicius Junior tallafa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta hanyar tare gida. Yace duk wani aiki da ake buƙatar a yi shi duka zai yi domin ganin cewa ya kare mutuncin Real Madrid a filin wasa kuma ya tare gida da kyau. Yace don haka Vini kawai ya zauna, ba maganan wahalar da kansa wajen tare gida, ya jira kawai ƙwallaye su je wurinsa ya zira wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallaye a raga, shine kaɗai abin da Marc Cucurella yake buƙata. Yace gaskiya ne, ƙwarin gwiwanka ya burge ni, ƙwarin gwiwanka ya burge ni, amma fa ƙwarin gwiwan naka da lissafin da kake akan Vinicius Junior yana iya zama abin banza. Me yasa nace maka haka? Rahotanni sun tabbatar da cewa Real Madrid ta yi imanin cewa ɗan wasa Vinicius Junior a halin yanzu ɗan wasa ne wanda zai yi wuya idan zai sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin ma a wannan kasuwa.
Ɗan wasan zai sallamar da ƙungiyar ta Real Madrid ya dangana sabon ƙungiya. An bayyana cewar daga zarar an kammala gasar cin kofin duniya, akwai wani tattauna da za a yi na musamman domin a samu ƙarin bayani kan makomar Vinicius Junior. Real Madrid ta yi imanin cewar wannan yarjejeniya na maganar sabunta kwantiragi an riga an kammala shi, Vini ba zai sabunta kwantiraginsa a sassanin Real Madrid ba. Madrid ɗin kuma ta yi imanin cewar a halin yanzu ɗan wasa Vinicius zai bar ƙungiyar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Suna sa ran cewar zai amince bar ƙungiyar ne a matakin da yana ganin darajar Real Madrid, kuma ba zai so Madrid ta yi asara gaba ɗaya ba idan aka zo ga matakinsa ba. Ba zai so Real Madrid ta bar shi tafi a kyauta ba kawai haka kawai a banza a wofi ba, a'a. A kasuwar 2027 kenan suna lissafin a wannan kasuwar zai dubi lamarin a ƙoƙarinsa na ganin darajar Real Madrid, zai daraja su ta hanyar tafiya idan aka zo wato wata ƙungiya ta yi tayin da ake buƙatar cefanar da shi a wannan kasuwa. Ke ku na ga ikon Allah. Madrid, kuna kallon abin da Vini ke buga gasar cin kofin duniya kwa? Maganar gaskiya. Kuna gani kwa? Anya ba sai an saya muku kwalabe kun gani da kyau ba kwa? Shi ne bayanin. Maganar cefanar da Vinicius Junior a halin yanzu, Madrid ku yi haƙuri kawai, maganar gaskiya haƙuri za a yi. A dai san yadda za a samu mafita a sabunta kwantiragin nan gaskiya. Dan ya kamata a sabunta. Ya kamata a sabunta. Amma idan ya tafi shikenan za a samu kuɗi. In aka samu kuɗin kuma za a san yadda za a yi da kuɗaɗen domin ganin cewar an bunƙasa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma dai yanzu da Jose Mourinho ya zo, maganar tafiyarsa ba shi ba ne tukuna. Ya kamata a yi zama na a duba na tsanaki akan lamarinsa tukuna cikin kwanciyar hankali kafin a yanke hukunci shin tafiya ne ko zama. Amma idan ya zauna a Madrid, to ya zama da cewar Madrid suna da tabbacin zai sabunta kwantiraginsa a ƙarshen ko a cikin kakan wasan da muke shirin shiga. In ba haka ba, wani sabon zance ne kuma dai son zuciyarsa ne. Ko da yake ba son zuciya ba ne, maganar gaskiya ba maganar son zuciya. Yau maganar albashi ne, babu son zuciya, abin da yake buƙata ne a bashi ko a san yadda za a yi. Kuma ƙwallon nan dai babu maganar fansho ko gratuity, babu. In kai ritaya shi kenan ka tafi da tafiyarka, ba mai tuna ka, ba mai taimakon ka, ba mai maka wani abu. Yau kuɗin da ka samu dai kana taka wasannin nan su ne rufin asirinka. Don haka Madrid ku biya kuɗi ko kuma ku san yadda za ku yi da Vinicius kawai. Tunda ya ce shi irin albashin Cristiano Ronaldo yake buƙata, amma baka taɓa shan ƙwallo 30 a kakan wasa guda ba. Iyakacin ƙwallon da kake cewa Madrid kaka 20 ne, amma ka ce a baka irin contract Ronaldo da ƙwallo 450. Saboda Allah, a tsakani da Allah dai. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasan ta Vinicius Junior a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Muna da bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Arsenal, Chelsea da ma Manchester City gaba ɗaya. To yanzu dai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes an bayyana cewar ya riga yanke hukuncinsa da zai zauna a Man U, babu inda za shi. Zai zauna a Man U kakan wasa aƙalla guda ɗaya na gaba kafin ya fara wani nazari na maganar barin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Carrick yana son ya zauna, mahukunta suna so ya zauna, kuma ya riga ma ya gaya mutanen da suke da kusanci da shi, abokansa, 'yan uwa da abokan arziki, cewar yana son zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Nace ɗan rashin kunya, kasuwan da ta gabata ba cewa kuka yi tabba ku ba ku ba damu ba, ya rage gare shi da ba don Ruben Amorim ba ai da yanzu yana Saudi Arabia. Tunda an kawo muku tayin euro miliyan 100, dole ku ce kwashe kayan sai ba ku ne. Amma an zo kakan wasan da kuka shirin sallamarsa ya buga wasanni, ya taka rawa ta hanyar karya tarihin ba da tallafin zar ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaji yanzu ana cewa ya zauna. Carrick yana son sa, mahukunta suna son sa. Nake aikin banza daga baya kenan, ai da kun rena shi, da kun rena shi, da cewa kuke ma ya tafi kawai. Yawa tunda an kawo maƙudan kuɗaɗe, kuna ganin idan ya tafi za ku inganta tsakiyar filin ku da wannan kuɗin. Wanda yanzu ka ji mun ka bayani cewa Man U suna da kuɗi da za su kashe akan duk wani ɗan ƙwallo mai tsada da suke son saya, amma sun gagara yin komai. Za a gwada musu yadda ake yi, za a gwada musu yadda ake. Me yasa nace maka haka? Yanzu an ce Man U da alama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tana iya musu ɓarna a yunƙurinsa na cefano ɗan wasa wato ɗan wasa Mateus Fernandes. Rahotanni sun tabbatar da cewa Tottenham ba su zo da wasa ba a wannan kasuwa ko na minti guda, musamman ta hanyar biyan albashin 'yan wasa gaba ɗaya. Lissafinsa an bayyana cewar shine duk wani ɗan ƙwallo da suka tunkara za su tabbatar da cewar sun ba shi tayi mai romo wanda zai sauya tunaninsa gaba ɗaya cikin kwanciyar hankali. Abin da rahotanni suka faɗa kenan. Don haka yanzu a shirye suke su ba da tayin maƙudan kuɗaɗe na albashi.
Fiye da yadda Man U suka ba ɗan wasa Matheus Fernandes, kafin kuma a kwanaki masu zuwa su yi ta yin kuɗaɗe wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United domin ganin cewar sun gwada sun gani shin za su iya mallakar ɗan wasa Matheus Fernandes ko abin ba zai yi ba. A san shi da ma Fernandes tsarinsa shine kamar yadda ka yana da haɗaka da West Ham, duk ƙungiyar da ta fi biyan kuɗi nan za shi. Kuma kaga yanzu tunda ana maganar shi ma zai samu albashi mai romo, don haka gaba ta kai shi, shiru kawai zai iya jira. Yawa, shiru kawai zai iya jira lokaci yayi, shi kenan a wuce wajen. Musamman idan har ka masa tayin, shi ma ya ji ɗan jiddimus aljihunsa hakan nan, sai ya shiru abinsa. Ba dole ba lallai sai ka je wata ƙungiya, babu lallai babu me ba dole. To yanzu a daidai wannan lokaci da ake ta bayani dangane da West Ham United da ɗan wasan ta Matheus Fernandes, a daidai wannan lokaci ne rahotanni suka tabbatar da cewar ƙofar Real Madrid a buɗe take wajen ganin cewar ta sallamar da ɗan wasa Aurelien Tchouameni a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ce to shikenan, naji, idan har ya zama da cewar Tchouameni kuke so, ku je ku sayi Tchouameni. Amma tambayan shine, shin nawa Madrid za su sayar muku da shi? Fan miliyan 80 da sauƙi, bai kai kuɗin Fernandes ba, bai kai kuɗin Tonali ba, bai kai kuɗin ɗan wasa Elliot Anderson ba. Amma tambayar a halin yanzu shine, rawar da Tchouameni zai taka maka za ta kai irin rawar da Elliot Anderson zai taka ma, ko za ta kai irin rawar da ɗan wasa wato Sandro Tonali zai taka ma? Shine tambayar. Bai san gasar ajin Premier ba, bai taɓa buga ta ba. Zai bar ƙasar da yake gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ya dawo wata sabuwar ƙasa gasar cin kofin Premier. Irin waɗannan 'yan ƙwallon sai an ba su lokaci. Ƙwarewarsa ba ta kai irin na Carlos Casemiro ba, bata kai ba da za ka yi tunanin kai tsaye na shiga tawagar kawai zai hau taka rawar gani. Don haka dole ka rage tsammanin ka idan har ya zama da cewar Man U ɗan wasa Aurelien Tchouameni suke son ka maka, dole za ka rage tsammanin da kake da shi a kansa tukunna, ka manta da maganin farashin. Kuma alamar wani tambaya na biyu ma shine, shin Man U za su biya fan miliyan 80 domin mallakar Tchouameni? Shin za su ba shi albashin da yake so na fan 250,000? Shine inda tambayoyin suke fa, su ne inda tambayoyin suke, tunda sun ce su ba za su biya kuɗi fiye da yadda suke biya akan ƴan ƙwallo da suke ganin cewar darajarsu ya kai wannan mataki ko bai wuce ba. A'a, ba za su dinga tsallaka layinsu na maganar biyan kuɗaɗen albashi ba ko na minti guda. Lissafinsu shine kuɗinka da za su biya shine iya darajanka, darajanka shine farashinka cikin kwanciyar hankali a lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kawai shine bayanin. Amma game da nake gaya maka, a wannan zamanin ka manta da maganar wai an shaka ka warke. A'a, an shaka ka warke sai ka dinga amfani da hankali wajen sayan 'yan ƙwallo, sai ka dinga lissafi ka gani, tunda duk bayanan cikin sauƙi ana iya kallon sa a wajen da kake zaune ma zaka iya ganin duk bayanin da kake son gani akan ɗan ƙwallon da kake buƙata. Zaka iya zama kai shari a kansa ganin shin ya dace da abin da kake so kai ko bai dace ba. Don haka in dai har nagarta kake son saya, dole ne sai ka kashe kuɗaɗe masu kauri kafin ka mallaki irin nagartan da kake so a tawagar ƙungiyar ka. Amma mun sun ce ina su an sha su sun warke, ba za su ƙara irin kuskuren da aka yi a baya ba. Iyalin Glazer sun kashe kuɗi a banza, kaza da kaza da kaza. Wani yana magana ya ce wai muna tura abin ana yin hanzari da yawa, akwai sauran lokaci a kasuwar musanyar 'yan wasa. Yace masa wata satin gaba za mu shiga watan Yuli, saura wata ɗaya fara gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Satin gaba za mu shiga watan Yuli. Kuma matsalar shine ko a daidai lokacin da ake ɗaukar lokaci baka sai ɗan ƙwallon da kake son saya ba, a lokacin wasu suke nazari suna ganin ka ko wane za mu saya ne kam ko mu koma kan wane. Misali mai kyau, Tottenham da ɗan wasa Matheus Fernandes yanzu kaji dai sun shigo da ƙarfin suka shigo. To shikenan, bari mu zuba ido akan lamarin mu ga yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tunda akwai bayanai a wannan ɓangaren. Duk da ita ma a birnin Manchester ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa an shirya a kwanaki masu zuwa. A kwanaki masu zuwa, wasu ma suna magana nan da awa 24, nan da wani awa 24 ƙungiyar ta Manchester City ta shirya wani tattaunawa kuma duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest dangane da ɗan wasa Elliot Anderson, kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta Nottingham Forest ƙungiya ce wacce a halin yanzu take dakon wani tayi na jimillar maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 130 domin ta sallamar da ɗan wasa Elliot Anderson a wannan kasuwa. Masu kuɗi ne suke magana. Ba masu kuɗi ne suke magana. Ka ba da wuri kawai shine rufin asirinka da kuma kwanciyar hankalinka. Billahi allazi na ga ma, ka ba da wuri kawai masu kuɗi su ɗauki irin ɗan ƙwallon da suke so. Shi yasa yanzu baka jin wani ma wanda yake maganar Elliot Anderson. Man City sun kori kowa, ka ga maka. Jira kawai suke lokaci ya ɗan ja, shi kenan su mallaki ɗan ƙwallon su a wuce wajen. To in ka ga nagarta abin da ake kenan. Kar ka tsaya ana ta wani ja in ja, ka saya kawai.
Ka saya kawai, shine rufin asirinka. Kai, muna da bayani a birnin London, sansanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ana sa ran nan ba da jima ba Arsenal za ta tabbatar da cewar ta sabunta kwantiragin ɗan wasanta na tsakiya Declan Rice. Rice yana sansanin ƙasar Ingila a wato gasar cin kofin duniya, sai sa ma aka samu jinkirin da aka samu har zuwa yanzu ba wani tabbaci na cewa Rice ya sabunta kwantiraginsa a Arsenal, amma daga zaran ya dawo tabbas za a samu wannan tabbaci, tunda in ya dawo ne zai rantaba hannu kan takardun da Arsenal za ta bashi na sabbin kwantiragi da aka yi da cewar an riga an yi nisa a yarjejeniya yanzu haka. Kazalika a daidai wannan gabar bayanai sun tabbatar da cewa akwai gagarumar dama na ƙungiyar ta Arsenal da sallamar da ɗaya daga cikin Gabriel Martinelli ko Leandro Trossard a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Za su cefanar da su ne ba wai don su buɗe ƙofa wajen siyo 'yan ƙwallo ba, a'a, in sun tafi in sun zauna duk ba bambanci. Kamar Jesus ne, in yana nan in baya nan duk ɗaya, amma in ya tafi ya fiye masa saboda zai je inda zai buga wasa, amma Arsenal ba zai buga wasa ba. Yanzu an ce akwai ƙungiyoyi, akwai ƙungiya daga ƙasar Turkiya wacce take son Leandro Trossard a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Martinelli kuma mun ji bayani dangane da Newcastle United a kuma Al Nassr, wanda duk suna cikin lissafin wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko suna cikin lissafin waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu wanda ake tunanin suna iya barin Arsenal a wannan kasuwa. Yace ku sallamar da su. Trossard ya tsufa. Trossard ya tsufa. In kana son tafiya mataki na gaba, ka je ka samo mayu guda biyu a ɓangaren hannun hagun da Arsenal, ɓangaren gaba ko ka zo ka take sa a wurin. Mayu biyu za ka siyo tashi ɗaya. Ka sallami Martinelli, ka sallami shi kansa ɗan wasa Leandro Trossard ɗin, buƙatar ka ta biya cikin kwanciyar hankali. An riga an wuce wajen kawai, kar ka tsaya ma kana wani nazari biyu ko uku. Wallahi na gaya ma, tunda akwai kuɗin, dan ana maganar Arsenal tana da wani fam miliyan 700 ne da za ta iya kashe wannan kasuwa. Fam miliyan 700. Kaga mai fam miliyan 700 ka ai sai duk wanda ya ga dama ya kori duk wanda yake so kuma. In baka tafi ma an kaga an yi wani sayayya jikinka sai ya mutu. Ka san cewa ba za ka buga wasa ba kawai. Billahi ladhi na ga maka. A cikin sansanin Arsenal ɗin har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Victor Gyökeres a halin yanzu ba dai ya kasuwa. Baya kasuwa, amma ba a isa a ce shi ba isa taɓa shi ba. In dai har aka samu ta yadda ya dace da shi ana iya sayar da shi. Abin da suka faɗa kenan. Yake yanzu yanda mai sunan shi Alvarez ɗin yake kasuwa. Muka samu dama wallahi ni ne na siyo Alvarez duk bala'i na saye shi. Shi kansa Gyökeres in ya kawo Alvarez jikinsa sai ya mutu. Dan ya san ƙarya yake wallahi. Wallahi ƙaryansa. Wallahi na ga maka. In dai kana son tafiya mataki na gaba akwai abubuwan da za ka yi ne. Sai dai ai haƙuri da kai. Ko ma wanda ka sallame shi shi ma haƙuri zai kawai ya je. Ya ƙara gaba kawai, nan an fi ƙarfinsa shi kenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Arsenal nan da 'yan kwanaki masu zuwa kan lamarin Victor Gyökeres, Leandro Trossard, Gabriel Martinelli da kuma yunƙurinsu na cefano Morgan Rogers daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, da su ma Villa sun dage. Sai ka kawo 80 zuwa 85 kafin a fara tattaunawa ma tare da kai. A sansanin Chelsea, sabon ɗan wasan su na gaba Giovanni Quenda ɗan wasa ne wanda ake sa ran cewar a ranar Asabar mai zuwa zai dangana birnin London ya fara karɓar horo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. So yake shi tun daga mintin farko gamsar da mai horaswa Xabi Alonso. Tun daga mintin farko ya nuna wa Xabi Alonso cewar shi mutum ne wanda bai zo da wasa ba, ya zo ne turi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Allah ya biya Quenda. Maye kenan. Eh, na gode Giovanni Quenda. Cristiano Ronaldo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a halin yanzu. Tunda ka sani sun riga sun kammala ɗaukar sa tun a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata, suka biya kuɗin fansa da ke cikin kwantiraginsa tare da ba da aransa na kakan wasa guda wa ƙungiyarsa ta Sporting Lisbon. Yanzu ɗan wasa wato Palestra shi ma ya bi sahun Giovanni Quenda. Duk sabbin 'yan wasa ne a cikin sansanin Chelsea tunda an kammala dukkan wata yarjejeniyar da ake buƙata. Na ga maka kawai yarinta ne, yaro ne, ni ne kawai damuwa na. Amma Chelsea yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta buɗe yarjejeniya da Crystal Palace kan ɗaukan ɗan wasa Lacroix, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ɗin. An ce ƙofar Lacroix a buɗe take, kuma akwai mu'amala mai kyau tsakanin Chelsea da Crystal Palace tare da jami'in ɗan wasa wato Lacroix ɗin a daidai wannan lokaci, a daidai matakin da suke nazari na ganin an ƙulla dukkan yarjejeniyar da ake buƙata. To kaga in kuka sayi Lacroix ɗin nan, zan ce to sayan Palestra ba kuskure ba ne. Shikenan kun yi daidai. Kun sayi Palestra yaro, kun kawo wani ɗan wasa wato menene sunansa, Lacroix, wanda gogagge ne a gasar ajin Premier kuma ɗan wasan bayan gasar ajin Premier. In ka gan shi ka san wannan ya dace da gasar ajin Premier. Gashi nan rushe shi, eh, gashi ƙato.
Ka sani ba a isa ai wani doke doke da shi ba, kuma ya san sirrin gasar ajin Premier, ya san ɗanɗanonta, ya san wahalar, ya san daɗinta. Ba abin da za a gwada masa a gasar ajin Premier wanda bai sani ba. Kaga shikenan, shine wanda ya dace da abin da kuke sani a halin yanzu, tun da gashi mai horaswa Xabi Alonso ya riga fara cefanensa shi ma a daidai wannan gabar. Kazalika ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewar farashin da ta sanya wa ɗan wasa Malo Gusto a wannan kasuwa, tunda ka san an fara maganar City suna son sa, to farashin sa shine fan miliyan 70, sai hako bari. In kana da 70 ka biya, an baka da shi ko ka je. Yace to akalla dai Chelsea sun fara yin aikin hankali yanzu, tunda ba wanda zai kalli Malo Gusto ya biya fan miliyan 70 a kansa, tunda su ma City an fara bayanin cewar sun fara komawa kan ɗan wasa wato Tino Livramento na Newcastle United, bayan wannan bayanin da ya fito daga sansanin Chelsea na cewar farashinsa, wato shi Malo Gusto kenan, ana maganar fan miliyan 75. Za mu jira mu ga lamarin da zai kasance. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.